Ba zai yi hasarar dukiyarsa da kuɗinsa ba. To lalle ne wa wajibun ala kulli muslim, wannan fa wajibi ne akan dukkan musulmi, namiji ko mace, yuridu ada a faridatal Hajj, da yake so ya ba da wannan farali na aikin hajji, wa yuridul umra, ko kuma wanda yake so ya je yayi umra. Da aka samu wani ya je aikin hajji sama da 10, amma duk zuwan da yake bai iya ba. Inda za a zaunar da shi a gaya masa irin falala da yake ciki da yanda ake yi, sai ga duk ba haka yi ba. Saboda haka lalle wajibi ne an ya ta'allama a hakamaha, mutum da duk zai je ya sauke wannan farali ya san hukunce-hukuncen wannan farali na aikin hajji da kuma siffansa wanda yake ingantacce, hatta yanda zai kaima ya ba da wannan farali ta fiska wacce take mafi cika wanda Allah yake so ya yarda da shi, hatta yanda zai ɗabbaka faɗin manzan Allah ko kuma faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗabbaƙu a kansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin da al'imamu Bukhari ya fitar, man hajja lillah falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yaumin waladatu ummu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sharaɗi ya gindaya, ya ce duk wanda ya yi hajji don Allah bai yi rafasu ba, sannan bai yi duk wani aiki na fasikanci ban. Aka ce rafasu shine duk wani abin da ya safi kusantan iyali, domin lokacin da mutum ya shiga ihrami ya niyan aikin hajji, to ya kusanci iyalinsa ma da saduwa ko da wasa ko da soyayya ko runguma ko sumbata, duka ya haramta. An haramta masa, matarsa ce ta halal amma an haramta masa dukkan wayan. To Annabi ya ce duk wanda ya aikin hajji bai yi wannan ba, walam yafsuk, bai yi kuma saɓo ba, domin alfusuk anan shine alkhuruj anid da'a, bai fice ba, bai yi fasikanci ba, ma'ana bai aikata wata ma'asiya ba, to zai dawo kamar ranan da uwarsa mahaifiyarsa ta haife shi. Imamu Bukhari ya fitar da hadisi. To kun ga saboda wannan falala kenan, tunda Annabi ya sa sharaɗi sai wanda yi wannan zai samu wannan, ashe kenan wajibi ne mutum ya nemi ilimin wannan aiki ne, yaya ake yi, yaya zai ya inganta aikin ya yi daidai irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, yaya zai yi ya tsare ababen da aka hana, ya kiyaye saɓon Allah, ya yi duk abin da ya kamata yi domin ya samu wannan falala da ke ciki na ya dawo kamar radda mahaifiyarsa ta haife shi, don kuma sai an cika wannan sharaɗin a samu wannan. To saboda haka lalle ne wannan nuktan yana da matuƙar mahimmanci mu tunasar da kawunanmu da ‘yan uwanmu. Duk wanda ya san wani ɗan uwansa zai tafi, to ya yi ƙoƙari ya tunasar da shi, ya ankarar da shi, ko wanda zai biya ma wani nasa ya ɗauko shi daga ƙauye, in har zai iya biya masa kujera, to ai ba zai iya gagaran biya masa ya je a koyar da shi a masa bita ba, ko ya ɗauko shi daga inda yake a zo a masa bita, don kada ya hasaran wannan maƙudan kuɗi da zai kashe ya tafi a banza, babu a ba a ribanci komai ba, ko ma ya je a hakan kuma ya kwaso wani zunubin da dama bai je ba. Don da yawa abin da yake faruwa kenan. To saboda haka lalle akwai buƙatar wannan mu wayar da kanmu game da wannan da 'yan uwanmu. Duk wanda muka san za su tafi, a yi ƙoƙari duk wanda zai je wannan waje ya san me zai je ya yi, ya san abin da ke ɓata wannan, abin da zai zamo masa matsala, abin da zai hana shi ya samu hajjin mabrur, Abu na biyu daga cikin laduban shine al-ikhlas. Sannan shine mutum ya zamo mai ikhlasi. Ma'anahu an yaftagi al-abdu bi amalihi wajha Allah la riya'a wala sum'a. Ma'anan ikhlas shine shi bawa da zai je ya sauke wannan farali, ya zamo Allah yake nufi da wannan aiki nasa, yaddan Allah yake nema, ba dan riya ba, ba dan aji shi Alhaji wane ba ne ko a gani a san ya je hajji ko don wata manufa ta duniya. Ya zamo nufinsa shine wannan ibada da Allah ya fallanta masa. Wasu malamai suka ce ikhlasin nan shine ifradullahi bil qasdi fi da'a, nufin Allah kadai da dukkan aikin da'a. Wakila wasu suka ce ikhlas shine huwa tasfiyatul fi'il an mulahazatil makhluqin. Suka ce ikhlasi shine tace aiki da tsarkake shi daga duk wani mulahaza da la'akari na halittu. Duk wata ibadarka ka tsarkake ta daga duk wani mulahaza na halittu, ba kana yi ne don wani ya gani ba, kowane ne, Allah kaɗai kake nufi da ibadar, ba ka yi don Allah da wani ba, ko don wata manufa, ko kuma don ayaba, ko don kada a kushe a ce kana da kuɗi ka ƙi ka je ya sa ka je, ko kuma ka je don ayaba a ce kana zuwa ko ka je. To duka ya zama ba don yabo ba, ba don kushe ba, sai don Allah kaɗai. Wa ijabul fa'il bi nafsi, kuma mutum ya zamo ba don jiji da kai ba, ya dinga jin shi wani ne ya je so kaza ko yana zuwa ko da yaushe, ya dinga jin shi wani ne akan sauran mutane. Wal wasa'ilil mu'ina alai, kuma hanyoyin da za su taimaka wa mutum akan wannan ikilasin suka ce shine istisharu da'afil ibad wa annahu lan yughnu anka min Allahi shay'a. Mutum ya dinga jin rauni da gazawan bayi gaba ɗaya ba za su iya tsinana masa komai ba game da Allah. Saboda haka zai yi abun ne don Allah, ba don neman yabo ba, ba don gudun kushe ba. Wal mujahada wal il'a. Sannan kuma abu na uku shine an ya tuba ila Allah, bayan ya yi ikilasi ya tabbatar wannan aiki da zai je ya sauke farali da zai je ya yi, ya tsarkake niyyarsa yi don Allah. Domin duk aiki duk girmansa in ba a yi shi don Allah ba, ko aka yi shi don Allah don wani abu, to Allah baya son aiki. Shi Allah ya ce ana agna shuraka ani shirk, ni ne mafi wadatan duk wanda ake musu shirka ga barin shirka. Ya ce duk wanda ya wani aiki ya haɗa ni da wani na a aikin, to ya ce na bar shi da shi da wannan wanda ya haɗa ni da shi, ya je can ya saka masa, ba na buƙatar aiki. Duk girmansa koya yake ya ɓaci. Shi yasa annabi ya ce arriya shirkun asgar, riya ƙaramar shirka ce. Ka san shirka ruguza aiki take, to haka dukkan aikin da riya shiga, wannan aikin ya zama dameji, ya lalace, bai da amfani. To ana neman mutum ya tsarkake niyyarsa, wannan kuma cikin dukkan wani aiki na ibada, a lola da muke da sallah da komai komai sai mutum ya tsarkake niyyarsa don Allah kafin ya samu sakamako a wajen Allah. Abu na uku daga cikin laduba da ya kamata dukkan maniyanci ya kiyaye shine an ya tuba ila Allah wa yastaghfiruhu min jami'iz zunub wal mukhalafat. Lalle ne bawa ya tuba zuwa ga Allah, duk wanda yake da niyan zuwa wannan wuri ya nemi gafarar Allah, ya tuba daga dukkan zunubai da dukkan ababe da yake wanda ya saba wa shari'a. Domin zunubai guba ne,